Ni ba zan iya ba, ba zan iya ba, ka ƙyale ni. Mutane ba ku da tausayi, ba ku da tausayi. Baka ga halin da nake ciki ba, baka ga halin da nake ciki ba. Gabaki ɗaya rayuwar nan ta ishe ni, ba na son kowa a kusa da ni. In dai kana son na yarda cewa kana so na, to ka fito duniya ka ɗau Alkur'ani, ka rantse da Alkur'ani, ka dafa Alkur'ani, ka yi bidiyo, ka ce za ka iya aure na. To tabbas zan baka zo gidanmu ka yi magana da iyayena.
Ai ni da dan uwan wannan yarinyar ne, ka san me za mu maka? In ba sai na tara yan luwaɗi zan je in nemo, in ba sai sun ci ka sun maka bidiyo ba, Allah ya tsine min albarka. Inda ni dan uwan yarinyar nan ne, ina da dangantaka da ita, ta ƙarfin bura uba za mu danne ka, in je in kira yan luwaɗi in ce sai sun ci ka. Kowa sai na kira yan luwaɗi mutum iya adadin cin da kai mata a rayuwa. Idan zan tambaye ta sau nawa ka taɓa cinta, so biyu, so uku, so huɗu, so biyar, so 10, to iya wannan adadin zan sa wannan ya zo ya ci ka ya fita, wannan ya zo ya ci ka ya fita, kuma duk suna cin ka suna maka bidiyo dan tselan uwarka. To Allah ne ya rufa maka asiri, mu ba yan uwanta ba ne. Amma mu a yan uwanmu in kai wata haka, za mu je mu hayo yan luwaɗi, suna nan a gari banza ga sunan ma, yan luwaɗi za mu hayo sai sun ci ka dan gutsin uwarka. Dan shegiya mara mutunci mara tarbiyya. Kuma Allah ya isa tsakaninmu da kai, kuma ita mata maka Allah ya isa. Ka jira ka ga ƙarshen ka, alfarman manzon Allah ba za ka yi ƙarshe mai.
Ni ba zan iya ba, ba zan iya ba, ka ƙyale ni. Mutane ba ku da tausayi, ba ku da tausayi. Baka ga halin da nake ciki ba, baka ga halin da nake ciki ba. Gabaki ɗaya rayuwar nan ta ishe ni, ba na son kowa a kusa da ni. In dai kana son na yarda cewa kana so na, to ka fito duniya ka ɗau Alkur'ani, ka rantse da Alkur'ani, ka dafa Alkur'ani, ka yi bidiyo, ka ce za ka iya aure na. To tabbas zan baka zo gidanmu ka yi magana da iyayena.
Assalamu alaikum masoyana. Na gode sosai da sosai da irin addu'an da kuke min, saboda jiya na yi bidiyo kuma kowa yana ta min comment da amin, amin, amin. To insha Allah an fara samun nasara. Allah ya sa na samu numban Asma'u, kuma cikin ikon Allah na mata magana kuma ta amsa ni. To wannan voice note ɗin da ta gaya min kenan. So yanzu ina neman shawara a gare ku masoyana. Maganan gaskiya ina son yarinyar nan, amma gashi abin da ta faɗa min cewa sai na yi rantsuwa na dafa Alƙur'ani. Kun gani Alƙur'ani kuma ba abun wasa ba ne ba in dafa. To amma ni yanzu ina neman shawara a gare ku. Shawara nake nema. Ina so in aikata wannan abu, amma ina so in ji ta bakin ku masoyana, saboda da taimakon ku da addu'an ku ya sa har yau na fara magana da Asma'u. So don Allah ina so in ji ta bakin ku. Kowa ya gaya min shawaran shi a comment section. Na gode sosai masoyana.
In dai kana son na yarda cewa kana so na, to ka fito duniya ka ɗau Alkur'ani.
Maganar rantsuwa babu ita yanzu. Ba zan rantse da Alkur'ani mai girma ba, saboda Alkur'ani littafi ne wanda yake cike da maganganun Ubangiji a ciki. So maganan gaskiya ba zan rantse da Alkur'ani ba don cewa ki yarda da ni ko ki amsa soyayya na. Saboda jiya bayan na posta wannan bidiyon nan, awa 4 haka da na posta bidiyon nan, sai kawuna ya kira ni. Da kawuna ya kira ni, ina ɗaga waya, buɗan bakin shi, "Ina ina?" Na ce mai ina kasuwa. Shine sai ya ce min to duk abin da nake yi in bari in zo in same shi a gida yanzu yanzun nan. Saboda ya ga alamun ban da hankali dai a lokacin da yake mun waya dai, muke waya da shi, sai ban da hankali, ya kalla wani bidiyo na, na zo ina maganganu kaza kaza, in zo in same shi dai a gida ma dai ko ma mene. Na kama hanya na tafi, na je na same shi a gida, na gaishe shi. To sai ya ce min zai min tambaya guda ɗaya, kuma yana so wannan tambayan nan in ba shi amsa ba tare da wai wani wannan ba. Sai in ce to shi kenan. Sai ya ce min daga sama na faɗo ko haifa na aka yi? Sai in ce mai haifa na aka yi. Ya ce min ni nake da kaina ko iyayena su suke da kaina, suke da ni suka haife ni? Na ce iyayena. Sai ya ce me yasa zan zo social media in dinga yin abu cewa ba da izinin iyayena, kamar yadda na zo na yi maganar cewa ina son yarinyar nan zan aure ta kaza. To yanzu in yarinyar ta yi accepting, ni kuma family na ba su yi accepting ba fa, ya abin zai kasance? Na je kawai ina bidiyo ina wannan dai. To duk lokacin da yake ta magana dai ina ta ba shi haƙuri, ina ta ba shi haƙuri.
Mun dai to cikin ikon Allah ne.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. A gurguje, na yi magana akan wannan yarinyar, na ce kanwata ce, kowa maganganun da yake daban, wani waye, in dai na haɗa kaina da ita. Ita ba mutum bace? Ita mutum ce kuma kanwata ce. Domin wannan kaddara da ya faru ita, babu wanda ya fa ya wuce kaddara ya faru ita. Amma wai ku mutane ma, in tambaye ku, me yasa wasu daga cikin mu ba kwa tsoron Allah a rayuwar? Me yasa wasu daga cikin mu ba su san kaddara in ta fada dan adam ba? Wai yanzu rayuwar da wannan yarinyar ta, idan yarka ce ko kanwarka ko matarka ko kuma cikin yan uwanka ne wannan masifa ɗin ya faru da ita, sai ka guje ta, ka ce ba ka son ta? Iyayenta, Ubangiji Allah ya baku ikon haƙuri, ku ci gaba da haƙuri. Kuma alhamdulillah, na ji daɗi da Allah ya bata iyaye masu ilimi, masu hankali, da suka san kaddara ce mai kyau da mara kyau. In kaddara ta faɗa, su ba su isa su tsara mata abin da kaddara ta zo da shi ba. To alhamdulillah, babanta mutumin kirki ne, mutumin kirki ne. Kuma alhamdulillah, mamarta ma mutuniyar kirki ce. Alhamdulillah, tunda an zauna da ita, an tattauna da ita, kuma an fahimtar da ita, ta fahimta. Kuma kai da kace ka fasa aurenta, to kai da ka fasa aurenta kace ba za ta auri ba, billahi azim la ilaha illa huwa, da albarka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mijin da za ta aura yanzu ya fi ka komai da ka sani. Kuma kaddara ce kaka bai haka ke cewa wai ya zaka auri macen da duniya ta gama ganin tsiraicinta? To duniya ta gama ganin tsiraicinta, sai kake da garantin ita wadda kai kuma kake so yanzu zaka aura, shi duniyan bai ga tsiraicinta ba? Yanzu ban zaka auri mutum, kawai ka aure shi. Maganar wai bincike ya mace take, yanzu na rantse da Allah, mafi akasarin mata a yanzu, 3% idan ka duba, billahi azim la ilaha illa, mafi akasarin mu yan bariki ne. Sai dai kawai in zaka aura, ka aura, Ubangiji Allah ya shirya maka wadda ka aura. Kawai in dai ka riga ka aure ta, to kai fatan Allah ya baka mace na gari wanda duk abin da take yi za ta iya denawa. Amma mafi akasari, tun daga yan matan, zawarorin, kwailayen, billahi azimi, in dai aka maka mace a wanke gidanka, to ka gode wa Allah. In ma baka sani baka sani. Kuma idan ka ce an kawo maka mace wadda wai ba a wanke take ba, ba kai ka wanke ta a gidanka ba ka saki, wanda za a kawo maka mata gaba haka take, ta ji maka ake. Duk ku mazan ba ku ne mai yaudaran ba, ku ke yaudaran matan suke shiga hannun da suke cikin. Wallahi mafi akasarin mata a yanzu da suke bariki, wallahi wallahi sherin namiji. Mafi akasarin macen wata da ta je take fasikanci ta, billahi azimu, billahi azim la ilaha illa, namiji ne. Wallahi ku ji tsoron Allah maza, ku ji tsoron Allah. In dai ka san zaka lalata yar wani, ka sa a ranka kai ba za a lalata taka. Kuma in dai ka san zaka lalata yar wani ba za ka aure ta ba, to wallahi bai kamata ka lalata yar da ka san ba auren ta zaka yi ba. Kuma haka kai da mata bidiyo, ka zo ka posta bidiyon, ai wannan ba adalci ba ne. Wallahi ku ji tsoron Allah.
Da yawa wasu a social media suna rantsewa da Allah za su auri yarinyar nan don su numfasa mata daga bakin cikin take ciki. Idan wannan saƙon ya kai wajen iyayenta ko kuma ƙawayenta ko wani ƴan layinsu wanda ya san zai iya kai saƙon zuwa gare su, ya tuntuɓe su. Irin wannan maganar mu daina watsar da ita, mu daina ɗaukan ta wasa. A kira wanda yake da irin wannan ra'ayin. Ba abin da zai taimaki wannan yarinyar yanzu sama da aure. Sako na ƙarshe shine, mun lura daga cikin bala'i abin da muka lura da shi, da alama iyayen yarinyar nan ba su da ƙarfi. In suna da ƙarfi, ya kamata ta ɗau matakin hukuma. Akwai 'yan sanda, akwai DSS. Ya kamata ma ko da ma iyayenta ba su yi magana ba, hukumomin ƙasarmu a ce yanzu sun farauci wannan yaron, sun kama shi wanda ya wannan abun. Ba sai iyaye sun kawo ƙara ba, ya kamata hukuma ta ringa aikinta. To idan ma dole sai an kai ƙara, muna kira ga iyayen wannan yarinyar, duk wanda ya samu dama ya kai musu wannan saƙon. In dai ƙarancin ƙarfi ne suke da shi, ƙarancin galihu na shari'a, ɗaukar lauya, kuɗin 'yan sanda, in dai ƙarancin wadata ne yasa suke jin tsoron ba za su iya neman haƙƙinsu a gurin wannan bawan Allah da ici mutuncinsu ba, to a ba su lamba ta, ga ta nan a profile, sun tuntuɓe ni, ne musu alƙawari za mu tsaya musu daga nan har kotun ruwa in akwai. Za mu tsaya musu, kowanne irin lauyoyi za a ɗauka za mu ɗaukan musu, za mu sa hukuma ta kama yaron. Akwai abokina mai giyana Abdullahi Chairman, chairman ɗina wanda ya yanka filayen White City, shi ma ya kira ni, ya ga ina min interest ɗinsa akan wannan. Ya ce kuma duk abin da in tuntuɓa, shi ma iya da interest, zai duk abin da zai iya yi akai. Abin da nake nufi kawai, iyayen wannan yarinyar ko makota ko family, in kun saƙon nan ku gaya musu, in dai ƙarancin abin hannu ne yasa ba mu ji sun yi wani yunkuri na a kama shi ya girbi abin da ya shuka ba, to mu mun yi alƙawarin za mu tsaya musu da abin da ko za a kashe miliyan nawa za mu kashe, za mu kwata wannan yarinya haƙinta in dai suna buƙata.
Wannan su tuntube mu. In kuma suna can suna ƙoƙarin wannan, mu ne ba mu sani ba, to fa lillahi alhamdu. Amma almuhim, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa ƴan uwan ƴan arewa su ringa naci suna yayata abu irin wannan wanda yake na zalunci da ake wa mutane, ba irin wannan na barna ba. A satin nan da ake wannan haukan, na ga wani a tsaye ana ta dukansa da bulala a yan fahin daji. Mu ne kawai muke dan fastin irin mu sai faɗin su Mujahid aka sa Abu Safiya, mu goma ba a media ba ma za a gani ba. In ka ga arewa ana ta fastin din abu na shirme ne, na wawanci ne. To mu daina damuwa, mu ringa tausayin waɗanda suka yi cikin masifa a cikin kan yi musu dariya. Ka jira taka masifar, ka ji tsoron taka masifar. To muna roƙon Allah madaukakin sarki, wannan yarinyar Allah ya sa wannan abin ya zama mata kafarar laifin da ta yi. Sannan abu na biyu, ko kuma an ce abu na ƙarshe, muna fatan wanda suka samu dama su isar da wannan saƙon zuwa gare su. Assalamu alaikum warahmatullah.